Ga dukkan masu bibiyar fina-finan Hausa na Kannywood sun san farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta samu nasarori da ci gaba, musamman ma wajen inda take yin fina-finanta masu ilmantarwa har da nishaɗantarwa. Daga cikin irin wa'innan fina-finai da take masu dogon zango, na tabbata ku kanku masu kallo wa'innan fina-finai suna nishaɗantar da ku, suna kuma gamsar da ku, suna daɗa ilmantar da ku. Wa'innan fina-finai masu dogon zango kaɗan zan bayyana muku daga cikinsu. Akwai Manyan Mata, wanda na tabbata shi kansa wannan fim, series fim Manyan Mata, yana jawo hankalin ɗan kallo kuma yana ɗaukan darussa sosai, kuma ya samu ainihin ƙwararrun ma'aikata da ainihin shahararrun jarumai. Sa'annan kuma ya samu gogewa da ƙwarewa a wajen ainihin shi kansa rubutun ainihin fim. Wannan fim ɗin Manyan Mata na tabbata yana nishaɗantar da ku. Akwai irin su Garwashi, shi ma ya samu gogewa da ainihin marubuta da ainihin nagartattun aiki. Bayan wannan fim ɗin Garwashi, akwai fim ɗin Gidan Sarauta, shi ma fim ne da ya samu ƙwararrun ma'aikata da jarumai da kuma gogewa da kayan aiki. Wannan fim ɗin shi ma ainihin Alaƙa, shi ma ya samu ƙwararrun ma'aikata da gogewa da ainihin nagartattun jarumai da kuma ainihin ma'aikata. Wannan fim ɗin shi ma da ake kiransa Labari Na, shi ma ya samu gogewa da ƙwarewa da ainihin jarumai da dama wanda suka samu gogewa. To daga cikin irin jerin waɗannan fina-finai da na ambata, na tabbata akwai Wata Shida, shi ma ya samu gogewa da ƙwarewa da ainihin manyan jarumai a cikinsa, wanda na tabbata shi kansa wannan labarin fim yana nishaɗantar da ku, yana ilmantar da ku. Bayan ainihin Wata Shida, na tabbata akwai Tauraro, shi kansa wannan series ɗin na tabbata yana nishaɗantar da ku, yana kuma gamsar da ku. Hakika wa'innan fina-finai kaɗan da na taɓo muku da allira a cikinsu, akwai fim ɗin Kwana 90, na tabbata yana ilmantar da ku, yana nishaɗantar da ku, kuma akwai gogewa da ƙwararrun ai ma'aikata da kuma ainihin manyan jarumai da suke taka rawa don ganin sun nishaɗantar da ku. Bayan haka akwai fim ɗin Kwana 90, shi ma na tabbata da kwai ƙwararrun jarumai da ainihin ma'aikata da suke da gogewa a wannan fanni na kayan aiki da ainihin kuma ainihin su kansu jaruman da suka fito a ciki wanda suke da gogewa da ƙwarewa da gogewa a cikin wa'innan fina-finai. Hakika wa'innan fina-finai da za mu iya cewa hakika masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta samu gogewa da kuma ci gaba da sauye-sauye, musamman ma a wajen inda take fina-finanta a baya. Za mu iya cewa wannan shekara ta zo da daidai, ta zo kuma da abin da ake so. Farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta zo da ilimai da gogewa na ƙwarewa da samun sababbin kayan aiki da kuma nagartattun labarai wanda take muku fina-finai da su. Daga cikin irin waɗannan fina-finai da na lissafo, dama ce da muke baiwa ɗan kallo don bayyana ra'ayinsa tare da tofa albarkacin bakinsa, wani fim da wani fim ya fi nishaɗantar da ku. Ni dai na tabbata waɗannan fina-finai nagartattu ne kuma sun shiryu, sun samu ƙwarewa da gogewa da ainihin gogaggun jarumai da kuma gogaggun ma'aikata da kuma kayan aiki na zamani. To daga cikin irin waɗannan fina-finai muna so mu ba ku dama, wani fim da wani fim ne ya fi nishaɗantar da ku, wani fim da wani fim ne kuma ya fi burge ku. Dama ce da muke baiwa 'yan kallo don bayyana ra'ayoyinsu tare da kuma tofa albarkacin bakinsu. Akwai fina-finai masu dogon zango da in kuka bi a hankali zan kawo muku su. Na tabbata abin da yawa aka ce idan dambu ya yawa baya jin mai, amma ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha tamu mai suna Mai Jama'a Hausa TV don kawo muku sahihan shirye-shiryenmu da kuma ainihin fina-finai na ilmantarwa da nishaɗantarwa da kuma labaran abubuwan da suke faruwa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ɗumi-ɗuminsa. Wannan tasha tasha ce taku, kuma tasha ce da take ta juri kawo muku abubuwan da za ta nishaɗantar da ku da ilmantar da ku a kowane lokaci. Wannan tasha ta Mai Jama'a Hausa TV tasha ce ta al'umma. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku danna mana subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa don samun sahihan shirye-shiryenmu da nagartattun shirye-shiryenmu. Mun gode, muna alfahari da ku.